Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alheri, da fatan kowa ya wuni lafiya, ya tashi lafiya. Kar ku manta, a karatuna na baya na yi magana akan yanda ake on-chain analysis akan BSC scan, wanda na yi alkawari na ce insha Allahu the next video na shine wanda zan yi akan yanda kuma za ka ɗan duba wasu security da ɗan wasu dai abu dai makamancin haka. A BSC scan abubuwan su yana da yawa shi ma ɗin ta gurin on-chain, amma sai dai ko kwatan na Solana bai kai ba yanda muke da kayan aiki a Solana. A ce 100% tools da muke da shi a Solana, a ce a same shi a BSC babu. To dole dai za mu dai nuna abu mai mafi mahimmanci ne wanda insha Allahu mutum za ka je ka duba da kanka. Da fara abin da zan fara yi shine zan goge nan tunda na sa na wannan bonding curve ne, trade na bonding curve. Hankin ɗin nan ma cire shi zan yi, ko da ke kuma ya ne dai zan iya barin shi. To abin da nake so in nuna ma shine a nan, a shi nan na shigo home ɗina. To me za ka fi lura, me nake so in nuna a nan? Da fara bari mu nemo kowane token. Token ɗin da ya ɗan je 1 point, wannan gashi nan ya je 162.2 million. Kun gani a cikin 5 months 6 days. To abin da za mu lura a nan, sai kai scroll down. In kai scroll down, wannan kun ga arrow ɗin nan gashi nan gurin token sniper ɗin nan, 50/100. Ana so ka ga 100/100 ne. To amma hakan bare tabbatar ma da wani abu ba ko kuma menene. Sai ka shiga ka ga da cewa to menene yasa aka sa mai 50, kuma gashi token ne wanda ya yi nasara ya kai kusan 162 million market cap, amma kuma gashi nan da 50%. Ka gane nan gurin shine abin lura. Wasu za ka gan su 80, wasu 90, wasu 99, duka nan gurin. To shine abin lura. To menene za ka yi yanzu? Abin da za ka yi shine sai ka danna nan. In ka danna nan, shi nan zai buɗe, zai buɗe, zai buɗe, zai buɗe, zai buɗe. Sai ka danna nan. To yawwa, to nan shine token sniper. Kai ma ko a cikin za ka iya shiga Chrome ko wace browser da kake amfani da shi, kawai ka yi searching ɗin wannan gurin token sniper. Gashi nan token sniper, kana searching ɗin shi insha Allahu zai zo. Abin da nake so in nuna muku shine a nan gashi nan contacts, duk dai gashi nan score. In ka gangaro nan bubble map ne za ka iya shiga ka gani, nan contract address ne za ka iya dubawa. Nan gashi nan bubble map kai ne score, sai suka sa ja 50/100. Inda a ce 100/100 ne, nan green za ku gani. Sai gashi nan, nan duk za ka karanta ka gani. Sai aka ce swap analysis courtesy of honeypot is. To gashi nan abin da yasa suke ce mana 50. Token is tenable, not a honeypot at this time. To dama abin da ake so ya zamanto token din ba honeypot bane, kun gane ai. Buy fee is less than 5%, 0%. To kun gani, sell fees is less than 5%, 0%. To kun gani, kun gane ya yi ƙasa da 5%, kai 0 ma percent ne. Ba wani buy fee, ba wani sell fee, ba wani caji da zaka biya in zaka siya, ba wani caji da zaka biya in zaka siyar. Contract analysis, verify contract search, ownership renounce, search does not contain an owner contract. Kun ga ownership renounce, ya yi renouncing kenan dev din. Creator not authorized for special permission. To kun gani ba shi da wani irin dai iko za a ce da shi ne ko menene za a ce da shi. Gashi nan dai creator wallet contain less than 5% of circulating token supply, 0%. To kun gani a wallet ɗin dev ɗin ma kun ga dai ga abin da yake riƙe da shi. To ga nan inda suka sa mana arrow ɗin, duk sai ka gani abin da dama yawa. To kun ga abu biyu ne ma aka ce, ka gani, sai ka je ka duba ka gani. All other holder possess less than 5% of cycle. Okay, kun ga ma matsalan holders ɗin suna riƙe da.
Kaso mai yawa, yawancinsu suka ce all other holders possesses less than 5% of circulation token. Ok, possessing less than ne ma, kasa da 5% ne ma. To kun ga nan inda suka ce, to ana so dai nan ɗin dai ya zamanto kaga good kamar yadda nan ka gani. Gashi na wallet context, bincike da ya rage ga naka. In ka je, in ka ga dama kai za ka siya, in ka ga dama menene. Gashi nan na top 10 token holder possess less than, gashi nan shi ma ɗin. Adequate current liquidity, gashi nan 0 point. Kun ga dai ga liquidity zaka duba nan, please see the list of supporters. Gashi nan 0.1 BNB PancakeSwap. To nan shine liquidity, adequate current liquidity. Gashi nan irin kuɗin da aka sa kenan. Gashi nan in ka shiga da ka gani, in ka shiga da ka gani a BSC scan. To sai ka je kai ma ɗin ka gani wani bincike ne da aka irin kaman approve wannan in kaman misali. Me nake so in gaya muku a gurin holders? Ko da ke a karatunmu na gaba zan gaya mana shi insha Allah. Akwai lokacin zan mana karatu na gaba. A gurin holders akwai wani transaction da za ku gani, removing liquidity. To kalan haka za ku ringa gani. To duka gashi nan aka ce nan at least 95% of largest pool liquidity burn lock for 15 days or longer. To kun ga wannan ma da suke cewa ma danger 50% plus 100, ni ban ga wani abin da za a ce mai to gashi kaza kaza ba. Saboda me? Ko wannan da kuke gani ba wai abin da za a ce wai damuwa. Token na at least 95% of largest pool liquidity burn lock for 15 days or longer, 0%. To kun gani wannan ko da ke zai iya zama da damuwa a haka, tunda sun ce at least 95% of largest. To kai abin da nake so in nuna ma a nan, duk wa'annan za ka zauna ka duba ka tabbatar da cewa a ce dai wani yana zama 100, wani dai in kai risk taker ne mai 90, mai 80, mai 98, kai wani ma har mai 15. Saboda DEX gaba ɗayanta abin da kake tunanin menene, sai ka ga da cewa shine token ɗin da kake gani bai da kyau, ya ga shine ya ji. Kun gane ai. To nan gashi nan duk liquidity provider, liquidity money ne. Gashi nan 0.01 USDT in Uniswap, 0.5%. Kai, kun gani fa, duk an ɗan ƙaƙƙara mai kuɗi a liquidity ɗin, ɗan yi providing ɗin shi. Gashi nan wannan duk in ka je za ka gani. To wannan Token Sniper ɗin yana da kyau kafin ka siya token ka shiga ka duba shi, ka duba su Honeypot ne da su waye. Kun ga nan ɗin nan shine kawai ga su nan, su ne za ka fi ankara da shi. Jama'a, kar ku manta da sharing da liking da comment, domin a hakan ne zai bani daman ci gaba da muku wasu bidiyon. Wanda insha Allah ina so a karatunmu na gaba a ce mu ɗan yi DEX Screener nan, mu ci gaba da karatunmu da muka ɗauko kafin wannan trend ɗin na BSC ya zo, mu ƙarasa DEX Screener ɗin, saboda DEX Screener tana da faɗi sosai. Yana da kyau a ce an yi bidiyoyi da yawa a kanta. To kun ga kwata-kwata bidiyoyi biyu muka yi. Yana da kyau a ce muna da bidiyoyi aƙalla ko 10 ko takwas. To amma mun yi biyu, kun ga ai da sauranmu. Kun ga yana da kyau a ce mu dage domin mu ƙarasa karatun da muke yi. Sharing da liking da comment shine zai sa min ƙarfin gwiwa. A yanzu maganan gaskiya, ko ni a kwanan nan ni a Solana ma nake samun kuɗi. Kuma abin da zai baku mamaki shine cikin Bonding Cup nake shiga nake samun kuɗi. To kun ga lokaci ya zo ya tsari dama komai in za ka yi ka zama smarter ne. Da an samu kuɗi da Bonding Pump.fun suka zo suka ɓata abin. To yanzu kuma da ake shirin wannan gasan, sai ga kuma Bonding Cup ɗin kuma ana samu. Amma maganan gaskiya, Bonding Cup sai ka iya shi sosai. In baka iya ba, in ka je gaskiya za a ma dukan tsiya ne. Gaskiya ya kafi gangan coci da kuwa, maganan gaskiya kenan. To ba wani cika baki shine kar ku manta na ce mana a next bidiyon mu za mu ci gaba akan tsarin DEX Screener. Za mu zo mu yi karatu akan DEX Screener, mu yi akan sauran dai abubuwa su fun.fun dai da su dai mun yi dai da dai su abu makamancin haka, su Aave, yanda dai za ka yi siya da siyarwa, yanda za ka duba token Aave. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a dukan mu. Jama'a, kar a manta da sharing da liking.